Masu saurare, barka da warhaka. A cikin shirin namu ga nan sashen Hausa na BBC za ku ji cewa sojojin Amurka sun ce sun harbo jirage marasa matuƙa biyu da ke ƙoƙarin kai hari mashigar Hormuz da Iran ta harba, duk da cewa akwai yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta a tsakanin ɓangarorin biyu. 'Yan sanda a jihar Ohio ta Amurka na neman wasu mutane biyu da ake zargi da harbin juna, lamarin da ya kai ga jikkata mutane 12 da ba su ba su gani ba. A Najeriya, yayin da damunar bana ta fara kankama, ƙungiyar makiyaya ta Kulan Allah ta fara gudanar da gangamin magance rikicin makiyaya da manoma da ke kunno kai duk shekara a sassa daban-daban na ƙasar a lokaci irin wannan.
Shi manomi dai idan ya zo noma, to kare toshe burtuli, kare nome gurin kiwo. Shi kuma makiyayi wajibi ne, farilla ne, tilas ne, jazaman ne a gare shi ya tabbatar bai cutar da abokan zamantakewarsa manoma ba daga kowane sashe na ƙasa.
To muna kuma tafa da filin mu tattauna wanda BBC Media Action Nigeria ke shiryawa. Amma da farko ga labaran duniya, ni ne Imam Saleh. Ana ci gaba da kada ƙuri'a a ƙasar Armenia a wani zaɓe da ka iya tantance ko ƙasar za ta ci gaba da matsawa kusa da ƙasashen Turai ko kuma ta wato karkata ga tsohuwar ƙawarta Rasha. Ana sa ran jam'iyyar Prime Minister Nikol Pashinyan za ta samu mafi yawan ƙuri'u, amma ba za ta kai ga samun cikakken rinjaye ba. Shaharar su ta ragu tun bayan shan kashin da Armenia ta yi a wani gajeren yaƙi da Azerbaijan kan yankin Nagorno-Karabakh, wanda ya yi sanadin kusan ɗaukacin Armeniyawan yankin barin gidajensu.
His closest rival is Russian Armenian billionaire Samvel Karapetyan.
Wakiliyar BBC ta ce babban abokin hamayyarsa shine Samvel Karapetyan, wani ba Armenia kuma biloniya ɗan asalin Rasha wanda ke jagorantar ƙawancen jam'iyyu da dama masu goyon bayan Rasha. A yanda ake tunkarar zaɓen, Rashar ta ƙara matsawa Armenia lamba ta fuskar tattalin arziki da siyasa. Sojojin Amurka sun ce sun harbo jirage marasa matuƙa biyu da ke ƙoƙarin kai hari mashigar Hormuz, duk da cewa akwai yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Amurka da Iran. Wannan na zuwa ne bayan hare-haren da Iran ɗin ta kai ranar Asabar kan ƙasashen Bahrain da Kuwait. Tehran ta ce harin ramuwar gayya ne kan hare-haren da Amurka ta kai a baya kan cibiyoyin tsaronta da ke gabar tekun Iran. Amurkar kuwa ta ce matakin nata wani martani ne ga har-haren da Iran ke kai wa jiragen ruwa da ke ƙoƙarin wucewa ta mashigar Hormuz. Rahotannin kafafen watsa labaran Amurkar sun ce sakataren baitulmalin ƙasar Scott Bessent na wato nazarin yiwuwar amfani da kadarorin Iran da aka toshe domin biyan kuɗin barnar da hare-haren ƙasar suka haddasa ga ƙawayen Amurka na ƙasashen Larabawa nan gaba. Rahotannin waɗanda ba a tabbatar da su a hukumance ba sun ce Scott Bessent ya kuma umarci wata tawaga ta tantance kuɗin gyara ɓarnar da Iran ɗin ta riga ta haddasa.
Iran has recently called on the US to unfreeze more than
Wakilin BBC ya ce Iran ɗin ta buƙaci Amurka ta saki sama da dala biliyan 20 na kadarorinta da aka toshe a wani ɓangare na yarjejeniyar zaman lafiyar da ake son cimmawa. Wannan shawara na da alaƙa da wasu tsare-tsare da aka taɓa gabatarwa na amfani da kadarorin Rasha da aka toshe wajen biyan kuɗin sake gina Ukraine. Tukuna shan labaran duniyar ne daga nan BBC. Mahukunta a China sun ce za a caje tabaran duk wani ɗalibi da ke shirin rubuta muhimmiyar jarrabawar shiga jami'a a ƙasar da zai sanya kafin shiga ɗakin jarrabawar a yau Lahadi, domin tabbatar da cewa ba irin gilashin nan ne mai amfani da AI da zai taimaka musu wajen satar amsa ba. Wasu daga cikin irin waɗannan tabarau na iya kasancewa ɗauke da kyamara ko intanet ko ma AI. Kuma larduna da dama sun yi gargaɗin cewa za a ƙara tsaurar bincike domin gano duk wanda zai iya yunkurin satar amsa a jarabawar. Duk wanda aka kama zai rasa dukkan makinsa na jarabawar. Jarabawar shiga jami'a ta ƙasar ita ce mafi girma a duniya, inda ake sa ran kimanin ɗalibai miliyan 13 za su rubuta ta a bana. 'Yan sanda a jihar Ohio da ke Amurka na neman wasu mutane biyu da ake zargi da harbin juna, lamarin da ya kai ga jikata mutane 12 da ba ji ba su gani ba, inda yanzu haka biyu daga cikinsu ke cikin mawuyacin hali. Mataimakin shugaban 'yan sandan birnin Toledo Joe Hafnan ya ce rikicin ya faru ne a kusa da wani wuri da ake gudanar da biki a gefen hanya. Jin karar harbe-harben ta sa mutane da dama fara guduwa domin neman mafaka. Yawancin waɗanda suka jikata 'yan shekara 16 ne zuwa 61, kuma ana sa ran dukkansu za su rayu.
To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Yau ne al'ummar ƙasar Peru za su zaɓi shugabansu na gaba bayan rikicin siyasa da ya kawo shugabanni takwas cikin shekaru 10 da suka gabata. Keiko Fujimori mai ra'ayin riƙau wanda ke neman shugabancin ƙasar karo na huɗu za ta fafata da Roberto Sanchez mai ra'ayin sauyi. Daga birnin Lima ga fasar rahoton Ion Wells.
'Yan ƙasar Peru sun haɗa kai a matsayin tsintsiya maɗaurin ki ɗaya a ƙoƙarin da suke wajen ganin an samu kwanciyar hankali a fannin siyasar ƙasar yayin da za su zaɓi shugabansu na tara a cikin shekaru 10. Ɗaya daga cikin 'yan takarar da za su zaɓa ita ce Keiko Fujimori, wadda ta yi alkawarin amfani da matakai masu tsauri wajen magance matsalar masu aikata miyagun laifuka, ciki har da amfani da sojoji wajen kula da gidajen yarin ƙasar da kuma yaƙi da masu aikata laifi. Ƙaruwa a yawan mutanen da ake kashewa a cikin ƙasar da cin hanci da rashawa na cikin matsalolin da ke ciwo 'yan Peru tuwo a ƙwarya. Babban abokin hamayyata Roberto Sanchez mai ra'ayin sauyi ya yi alƙawarin ƙara yawan kuɗaɗen da gwamnati ke kashewa jama'a da kuma ba gwamnati ƙarin iko kan albarkatun ƙarƙashin ƙasa. Yayin da kowane daga cikinsu na da ra'ayi daban game da ci gaban ƙasar, akwai 'yan ƙasar da dama da ba za su kaɗa kuri'a ga kowannensu ba a zagayen farko na zaɓen. Wasu daga cikinsu sun nuna shakku akan ko zaɓin zai tasiri wajen daidaita lamuran siyasar ƙasar.
A gaida Raliya Zubairu da fassarar rahoton Ion Wells. To yanzu kuma bari mu je Najeriya. Yayin da damunar bana ta fara kankama, ƙungiyar makiyaya ta Kulan Allah ta fara gudanar da gangamin magance rikicin makiyaya da manoma da kan kunno kai duk shekara a sassa daban-daban na ƙasar. Inda take yin gargaɗi ga makiyaya su guji barin dabbobi suna shiga gonaki suna tattake shuka da cinye ta. Su kuma manoma su kauce wa yin shuka a kan burtaloli da sauran wuraren kiwon dabbobi. Honorable Khalil Muhammad Bello, shugaban ƙungiyar makiyayan ta Kulan Allah na ƙasa, ya yi ƙarin bayani a hirarsa da Badamasi Abdulkadir Mukhtar.
Mun ga Allah ya kawo mu damana bagatatan, to kaga sai ya zama da manoma da makiyaya din akwai buƙatar a ja hankalinsu. Su manoma yanzu kaga sun fantsamu gonakinsu, wanda suke da halin a musu noma kafin su yi shuka suna masu yin damɓare suna yi. To shine muka ga kuma bana ɗin ga matsalar tsaro da ake ciki. Kaga wurare da yawa ba za a samu damar noma ba, ba za a samu damar shuka a wuraren ba saboda matsalar tsaro a wurin ba. To iya wuraren da suka rage yanzu, to muke son waɗannan abokan tagwacin juna su kwantar da hankulansu su amfane su. Wato shi manomi dai idan ya zo noma to kare toshe burtuli, kare nome gurin kiwo. Shi kuma makiyayi wajibi ne, farilla ne, tilas ne, jazaman ne a gare shi ya tabbatar bai cutar da abokan zamantakewarsa manoma ba daga kowane sashe na ƙasa. Ya tabbatar ya yi harkarsa ta kiwo cikin amana da kiyaye dukiyoyin mutane, kar ya shiga gonar mutum. In kuma larura ta sa an shiga, lalle ne ya tsaya ya biya diya. To idan aka yi wannan muke ganin za a zauna lafiya insha Allah.
Kamar akwai wani abu ne da kuke gani wala Allah ya haska muku cewa kila wata barazana na iya tasowa kuke wannan?
Eh to ai ƙwarai da gaske, ai abu ne da bisa al'ada kowace shekara ana yin sa, balle ma ya fara faruwa yanzu. Kaga jihar Bauchin nan akwai wuraren da muka gano har mutane sun kai mutum 5 suka rasa rayukansu, an ce a sakamakon rigimar makiyaya da manoma. Kuma kusan ko ina a arewacin ƙasar nan yana faruwa jifa jifa. To musamman a wannan lokaci din hanyar magance shi kawai ita ce kiyayewa ta tsantsan. To kowane abu a bi tsari shine manufar mu.
Ku daga ɓangaren makiyaya akwai wani yunkuri da kuka yi na ganin su ma ƙungiyoyin manoma kila sun ja hankalin nasu ɓangaren domin ya kasance gabaki ɗaya abin ana yin shi ne tare?
Eh, ai noma shine kiwo, kiwo shine noma. Kasan idan muka ji sanarwa daga manoma muna kiyayewa da ita, su ma idan suka ji daga wajenmu suna kiyaye, domin duka abu fahimta ce. Domin maganar ita ce ai kamar ruwa ne, idan aka ce wannan ruwa gashi nan zaka dafa abinci da shi sai ka takaita, amma in ka ce duka zaka tuka abinci sai ka rasa ruwan da zaka sha. So su manoma din su takaita, babu wanda cin burtali zai biya masa buƙata. Dan akwai wani kawun mu yake cewa nyami hara biri ma harata. Idan ka ci baka koshi ba, ko ka suɗa kwano ba za ka koshi ba. To faɗaɗa gona ta hanyar cinye burtali ba zai ƙosar da manomi ba. Haka kuma nome ɗan guraren da aka ware domin kiwo, to shi ma ba zai biya wa shi ma manomi bukatarsa ba. Mun yi kira ga gwamnatin tarayya akan cewa ta wadata manoma da taki, kuma ta kawo turaktoci ta taimake su domin su samu wadatar abinci, domin samun wadatar abincinsu zai taimaki makiya. Ai waɗannan sana'o'i guda biyu babu yadda za a ɗaya ta tafi babu ɗaya.
Kuna da shiri na bibiya da ganin cewa abin da kuka kira da shi din an tabbatar an bi?
Ai mun mukan bi riga-riga, gida-gida mu fita. To muna so ko ina mu je duka iya ƙasa gwargwadon inda ƙarfin mu yake, mu tabbatar an kiyaye haƙƙin manoma don suna da haƙƙi a kanmu. Mu da su abokan juna ne, kar wani ya cutar da 'yan uwansu. Kuma mu abu kalilan fa muke nema, namu kawai muke nema a bar mana fa. Iya burtali da gurin kiwo, su kuma mu tabbatar sun shuka sun kwashe lafiya. Ka san bana akwai haɗari. Haɗarin shine Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi hasashen cewa wajen mutum miliyan 30 za su fuskanci ja'ibar yunwa arewacin Najeriya.
Honorable Khalil Muhammad Bello, shugaban ƙungiyar makiyaya ta Kulan Allah a Najeriya. To yanzu dai kan batun tsaro a Najeriya, rundunar 'yan sandan ƙasar ta ce ta samu nasarar kama wasu mutane huɗu da ake zargin suna cikin 'yan bindigar da suka yi yunkurin kaddamar da harin da ta daƙile a garin Biyaji da ke kusa da Kubwa a yankin karamar hukumar Bwari da ke babban birnin ƙasar Abuja. Ahmed Muhammad Sanusi shine kwamishinan 'yan sandan birnin na Abuja, ya kuma yi wa Abdulsalam Ibrahim Ahmed ƙarin bayani.
Zuwa ga yanzu dai mun kama mutane wajen mutane huɗu, mun samu AK-47 guda biyu, ɗaya kuma ya cika a yayin da muke gama da su, kuma mun samu mai basu alshashi wata cikin mace ce, ita ma mun kama. Saboda haka yanzu dai zaman lafiya, tsaro da zaman lafiya ya koma wannan guri, babu wani matsala.
To wane ƙarin bayani za ka yi dangane da aukuwar shi wannan hari na 'yan bindiga a garin Biyaji na yankin ƙaramar hukumar Buhari a nan babban birnin tarayya Abuja?
Gaskiya babu wani hari. A ranar Alhamis da ta gabata nan wayewan garin Juma'a sun zo ne za su ɗiba mutane. Da muka samu labari shine na jagoranci yara na muka je gurin, muka daƙile wannan al'amari, kuma muka samu nasara kamar yadda na bayyana da kama wayannan miyagun mutane, wasu daga cikinsu, da kuma alsashai da bindigogi da muka samu muka karɓo daga gurinsu. To yadda abu yake ciki kenan, kuma yanzu alhamdulillah mutanenmu suna can, har yanzu an samu zama lafiya a wannan guri ne.
Amma kuma wasu rahotanni na cewa maharan sun kashe wani mutum ɗaya ɗan sintiri, kana suka tafi da mutane huɗu har da wani fasto.
To maganar da kashe wani da kuma maganar ɗaukar mutane huɗu da fasto ba a wannan rana ya faru ba. Wannan abu ya riga ya faru kwanaki kwanaki can da suka wuce kafin ma labari ya zo ya kai mana. Saboda hakan nan a wannan rana da muke magana mun je ne mun yi kwantan ɓauna muna jira za su shigo, kuma ba a ranar kawai muka je ba, yara sun je sun kwantan ɓauna kwana da kwanaki sannan suka shigo a wannan ranar, shine Allah ya ba mu nasara a kansu. To kaga ai ba rana ɗaya bane, ba ran da muka je ne wannan aukuwa ta faru ba.
To waɗanne matakai ake ɗauka don ganin an magance sake aukuwar irin wannan hari a yankin da ma sauran wasu wurare na yankin babban birnin tarayya Abuja?
Lallai mun dasa mutanenmu a wannan gurin. Suna santiri a wannan gurin, kuma a gurin kaɗai ba, har da wani gu ana kiran shi Bagalafe da ire-iren guraren nan. Saboda yanayin da muke ciki shine wayannan ɓata gari suna shigo mana daga wasu jihohin. So dukkan wani boundary tsakaninmu da wayannan jihohin mun sassaka mutanenmu su kasance gurin. A duk ran da za su shigo mana insha Allah za su ci da mu ne a gurin, sai in ya zo mu yi gama da su. To kaga wannan yadda muka fara yin shi zai ya dawo da zaman lafiya a wannan gurin, kuma haka za mu ɗore muna yin shi, ba za mu bari su zo su shammace mu ba. Ala kulli hali muna shirye muna jiran su. Sai dai kuma muna kira ga jama'a su ba mu bayanan sirri da suke samu tunda suna hulɗa da mutane. In suka ba mu kaga sai mu iya mu taimaka, saboda aikin nan ba na jami'an tsaro ko 'yan sanda kaɗai ba ne, har da kuma al'umma kuna da naku rawar da za ku iya takawa a samu zaman lafiya ga baki ɗaya. Kuma cikin wannan rawan shine da bamu bayanai na gaskiya, ba bayanai na kan kage ba, wanda za mu yi amfani da shi mu samu mu daƙile wannan al'amari ga baki ɗaya. Ai ku sani wannan abin da muka yi bisa ga bayani da wani bawan Allah ya bamu ne. Mu kuma ba za mu kira sunan kowa ba, ba za mu kuma ce ga wanda ya bamu wannan bayani ba, cikin sirri ne, haka kuma zai kasance.
CP Ahmed Muhammad Sanusi kenan, kwamishinan 'yan sanda na yankin Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya. Ni Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC.
Tun farkon shirin kun ji cewa sojojin Amurka sun ce sun harbo wasu jirage marasa matuƙa guda biyu na Iran a mashigar Hormuz. To yanzu kuma sai filinmu na mu tattauna wanda BBC Media Action Nigeria ke shiryawa.
Shirin mu tattauna.
Mai sauraro, barka da fara sauraron shirin mu tattauna wanda zai zo maka daga Kaduna garin gwamna. Ni ce Sumayya Ibrahim Yusuf kuma ina tare da abokin aiki domin gabatar da shirin.
Tasiu Hassan
Mu tattauna.
Wato Sumayya, akwai wasu abubuwa da aka faɗa a cikin shirin nan da suka tuna min da taron ɗaurin aure.
Kai ma dai tasu, to maganar goro suka yi ne ko kuma me suka ce da har ya sa ka tuna wajen ɗaurin aure?
Tambayar su ne abin da suka fahimta game da kula da lafiyar iyali yadda ya dace. Shine a cikin amsoshin wasu suka faɗi abin da ake yawan faɗa a wajen ɗaurin aure.
To, bari ni ma da mai sauraro mu ji abin da suka ce.
Sunana Aliyu Ibrahim wanda aka sani da Aliyu Maiko. To idan aka ce kulawa da iyali, a gaskiya duk abin da iyalinka take buƙata game da rashin lafiya, ciyatarwa, tufatarwa, kaga yana ɗaya daga cikin kulawa da iyali, especially idan iyalinka ta tambaye ka abu, ya kamata a ce ku fahimta juna kai da iyalinka.
Kulawa wani abu ne wanda ya kamata a ce shi mutum ya fahimci menene iyalin shi take buƙata tukuna. Wani abu ne wanda zai iya yi wanda yake zai kwantar mata da hankali ko da ko tana cikin fushi. Yana daga cikin abubuwan da ya zama kulawa, ka san ko menene take da buƙata a lokacin da take buƙata kai mata. Sannan akwai wani abu da ake kira surprise, ka fahimci menene zaka iya ma iyalinka unexpected wanda bata tsammanin za ka yi ba. Yana ɗaya daga cikin abubuwa na kulawa wanda za ka cewa a rayuwa ta yi tsawo.
Kula da dace da iyali, abin da ake nufi cewa a kula da lafiyar iyali da karatunsu da abincin da za su ci da tufatar da su da tsaftar jikinsu da iliminsu da kuma kula da mai gida da tazara haihuwa zuwa haihuwa, saboda wannan yana sa yara su ƙara samun walwalarsu da jin daɗinsu da ƙara lafiyarsu da iliminsu da kuma kwantar da hankali. Ita kanta uwa za ta samu kwanciyar hankali fiye da yadda ake zato idan ta samu wani tazara haihuwa.
Kulawan da ta dace da iyali shine na farko, matarka ka lura da lafiyarta da abin da za ta ci da suturar da za ta sa da kuma ilmantarwanta. Sa'an nan sai ɓangaren 'ya'ya kuma, 'ya'yanka su kuma su ma ka lura da lafiyansu farko, iliminsu, sai ka ba su tarbiyya.
Idan aka ce kula da iyali yana da raisuna iri daban-daban. Akwai kulawa da za ka yi ga iyalinka ta ɓangaren lafiyansu, akwai kuma kulawa da za ka yi ga iyalinka na ba su haƙoƙin da Allah ya wajabta maka na ka sauke a kansu. Misali yanzu idan kana so ka ba iyalinka kulawan da ya dace, zan ɗauke shi ta fannin tazarar haihuwa. Idan ka ɗan bata wannan space ɗin daga wannan ta huta, to fa ba za ta yi saurin gwargwabewa ba. Don haka ni a wurina babu wata kulawa da ya kamata da tafi tazarar haihuwa ga iyalina.
Mu tattauna.
Sabon salo.
Yanzu tun da mun ji fahimtar su game da kula da lafiyar iyali yadda ya dace, sai kuma mu ji taka fahimtar.
Lahiya launi, ba sai na ce komai ba don sun riga sun faɗi duk abin da nake son cewa.
Kai dai akwai ka da kwana-kwana, amma za mu haɗu nan gaba ai.
Ba komai, ko ba amsa tambayar mutum ba, to zan haɗa shi da mai amsa masa, kamar yadda na garzaya asibitin Kawo bayan da wasu masu sauraro suka yi tambaya akan tazarar haihuwa.
Ku zo mu tattauna.
Lokaci yayi da za mu tattauna.
Ni sunana Halliru wanda aka fi sani da ɗan Magyazo. Wai menene tazaran haihuwa?
Sunana Hafsat Abdullahi Muhammad daga dan GH Kawo. To, a taƙaice je tazaran haihuwa to wata aba ce wanda ake yi don a samu tsakanin wannan yaro da wancan yaro a samu tazara, shine ake kira tazaran haihuwa. Ba wai wasu sukan yi kuskuren fahimtar cewa a tazaran haihuwa da ta kayyade iyali. A'a, ba ƙayyade iyali ake ce mai ba, tazara ake ce mai. A samu wannan tazara tsakanin wannan yaro da wannan yaro shine tazaran haihuwa.
Sunana Fatima Abdulkarim, ina son in san ire-iren tazarar haihuwa.
Tazaran haihuwa dai kala-kala ne, muna da su da yawa. Muna da ƙwayoyi na sha. Lokacin da ka fara sha, a lokacin zaka ci gaba da sha kullum har lokacin da kake buƙatan ƙara ɗaukan wani ciki. Sannan akwai allurai, shi ma alluran kala uku ne. Akwai na wata 2, Wanda ake a baya, akwai na wata 3 wanda ake yi a baya shi ma, sannan akwai na wata 3 wanda ake yi a cinya ko a hannu. Sannan muna da wannan ashanan fata da ake cewa shi ma kala kala uku ne. Akwai na shekara 3 mai tsinke ɗaya.